Da ƙinsu a zuci a nan ne yake, aikinka a gabbai yana bayyana. Amma idan ya zamo ta waɗansu abubuwa na siyasan duniya kuka ɗaga musu ƙafa, tunda naku ma suna shiga ƙasarsu saboda lafiyan asibiti ko wani sana'a ko wani abu, su ma kuka ba su dama su shigo ƙasarku amma da dokoki da sharuɗa, ba a cewa wannan yana nuna ba su da wala wal bara. Wato yana da kyau dai a san istilahin malamai ta yadda a wurin wa'azi za a aje kowace kalma a wurinta. الضابط الرابع عشر نقوم شاهد مالا يتي الأخذ بالمنهجية الصحيحة في التعامل مع الشبه والمثارة ضد عقيدة السلف. Wato a riƙa amfani da manhaji ingantacce wurin yadda za a yi mu'amala da waɗanda suke saba ma aƙida ta musulmin farko. Yaya raddi gare su? Shin raddi gare su ne zai zamo ta nan za mu buɗe da'awanmu, ko dama muna da'awa idan mun ga ɓanna ne za mu tashi mu yi raddi a kanta? Shi ne malam ya ce ya zamo ba mu gina wa'azinmu a kan raddi ba, sai dai mun gina wa'azinmu ne a kan gina mutane a kan al'aƙida ingantacciya, amma in mun ga abin raddi sai mu yi musu raddin kuma. الضابط الخامس عشر na 15 suke ce adda'watu ila al-ijtima, a riƙa yin kira zuwa ga a haɗu akan me sunna ta tsinganta a kai, me sunna ta haɗa mu a kai, don musulmi su zo mu haɗu a nan, kar ya zamo kowa ya zo da nashi, a'a mu haɗu a ɗaya. الضابط السادس عشر kuma ya ce wujubul adl wal insaf, dole ne a wurin wa'azinku ku zamo kuna da adalci da insafi, kar ya zamo kuna naƙalin magana da ba gaskiya ba ga mutane. Asabi ashara yake cewa wujubin mura'atul masalih wal mafasid, fadar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Dole ne ya zamo mun kula wurin amfani da cutarwa. In mun yi wannan, me amfanin shi, me cutarwan, sai mu riƙa kula cewa a toshe hanyar cutarwa shi ake fara yi kafin a yi wani abin amfani. Don haka idan wa'azinmu zuwa unguwanni zai yi amfani fiye da cutarwa, to sai mu je mishi. Addabitu thamina ashara na 18 ya ce tarkul ilzam fi masailil ijtihadiyya, kada ya zamo mun lazumta wa mutane kan wasu mas'aloli na ijtihadi. Shaykhul Islam bin Taymiyyah yake cewa wali hadha kana a'immatu ahli sunnati wal jama'a la yalzumuna an-nas bima yaqulunahu min mawarid al-ijtihad wala yakrahuna ahadan alayhi. Ibn Taymiyyah yake cewa magabata shugabannin ahli sunna ba sa lazumta wa mutane abin da suka yi ijtihadi kai, ko kuma su lazumtawa ko su ƙi mutane saboda kasancewa mutane sun saba ma wannan abin, su ƙi shi a kan shi, ko ya zamo sun gina da'awansu a kan shi. To saboda lokaci nan wurin zan dakata insha Allah a waɗannan ƙadiyoyi guda uku. Bari in miƙa muku bayani ko akwai wani ta'aliki ko akwai wani tambaya ko ƙarin bayani da za ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun gode sosai, Allah ya sa maka albarka.
Amin wa iyyakum.
Akwai dai waɗansu asilan din da yawa yake da su. Na farko dai zan fara da nawa. Shi ne da ka fara ka kawo batun dan boka, sai ka kawo fatawan malumma. To bi mana yanzu za mu doke shi misali nan garinmu nan Ghana, in dai aka kira wani dan boka mujarrad dai sai mu ce kaman ba mu bin shi sallah, ko dai kamar da bayani ya zo game da mawanin, shi dai da an samu an zauna da shi an yi bayani ya ce abin bai yin, ko dai yanda kai bayani, in dai waɗannan bai shigo shi tukun mu ce kamar ya zama kafin ba mu bi sallah. Ban sani ba ko Su'al na yayi wajibi.
Na'am, su'alun ka wadih. Abin da kuka yi daidai ne, farko ku nisanci sallan bayan shi, sannan ku yi mishi bayani ko zai dawo. Idan wani ya yi bayani ko ba ku ba ne ya wadatar, idan kuka ba shi littafi ya karanta ya ji ya wadatar, ko wani ya gaya mishi ko ya ji wa'azi a wani taro, ya je wani taro wani ya magana a kan wannan aiki da yake bokanci ne amma bai bari ba, an tsayar mai da hujja, an ilmantar da shi. Don haka bin shi sallah a yanzu da kuka dakata kafin ku tsayar mai da hujja, kun yi daidai saboda kun gudu akan abin da kuka sani wannan abun haɗari ne. Amma shi tsakanin shi da Allah ya rage nashi gwargwadon yadda Allah ya so mu'amala da shi zai yi, amma don ku taimake shi gara ku yi ƙoƙarin tsayar mai da hujja. Ko wasiƙa, ku rubuta littafi ko wasiƙa gare shi, ko ku je ku gaya mishi, ko ku gayyace shi wani wa'azi ko wani abu wanda za ku sa lallai ya ji, ko ku ba shi wani sauti ya ji. To duk wannan idan kun yi, to kun tsayar mai da hujja. Amma ƙin sallah da kuka yi bayan shi a yanzu kafin ma ku tsayar mai da hujja ya yi daidai, domin kun yi aiki da zahirin abin da kuka gani ne ko kuka sani. At-tawfiq insha Allah.
To, malam, kan haka, wannan jan jiki da bin shi sallah za mu doke shi ko hukunta shi ba musulmi ba. Wannan a wannan lokaci, saboda mun san kamar yadda aka yi mana bayani, ana sallah bayan kowa, shakka bai shiga cikin batun yin wani sallah. In dai baka ce baka iya ka hajiye hujja kamar ya zama kahuri ba, menene dalilin da zaka ce ka ja sallah bayan su ko ka ga mutane ka su yi sallah bayan su misali?
Saboda kafircin da kuka gani da idanku, bi ma'ana kun ga kafirci ku da idanku, amma shi bai da idon ganin kafirci. Amma tunda ku kun ga kafircin, domin sahibul kufri ne shi, amma ba kafir ba ne shi. To in kuka ga kafirci da idanku za ku gudu, ai ba za ku yi sallah ba bayan shi da wannan dalilin cewa kun ga kafirci da idanku, boka ne yana yin kafirci. In kun ce mutum yana yin kafirci, ba kun ce shi kafiri ba ne. A ƙa'ida ta Ahlus sunna, sahibul kufur laisa bi kafir, wanda yake yin kafirci ba kafiri ba ne. Wannan mawane akan hukuncin kafirta shi ne. Amma ku ku ja jiki saboda kafircin da kuka gani ne da idanku, ba za ku iya shiga nan wurin ba, domin mutum ne yana da awan ilmul gaibi, yana iddi'ayin ilmul gaibi, baya kamata ku ku shige mishi ku yi sallah bayan shi har sai ya tuba. Amma za ku yi mai nasiha, idan ya gyara fanima, in bai gyara ba shi kenan hukuncin zai hau kanshi a matsayin kafiri ne. Na'am.
Malam.
Tayyib.
Ya hankuri. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi ne wanda yake cikin birni yana jin dawar salafiya, bayani na zuwa ta zuwa mai, amma ba mu je mai ziyara, amma yana samun labarai yadda muke fari dawon mu, sai yake inkari, yana son yana ikrar kan abin da yake kai, da wanda ke cikin kauye shi bai san da yake ciki. Ta za mu hukunta mutanen da kan hukunci gaya ko ya kuma mu babbata hukunci?
Tayyib.
Ya mafi ya tafi.
Insha Allah. Wato in kun tuna lokacin da muke karanta shuruɗu takfir, Bin Uthaymin ya ce subut na tabbatar da ƙiyamin wannan mutum da aikata laifi ɗin. Sannan kuma ya ce bulugul hujja, sai hujja ta je mishi, To nan ana so hujja ta je, amma yana cikin birni, ya yiwu ya ji wa'azin, ta yiwu bai ji wa'azin ba. Kaga wannan yana ɗaukan ihtimali, babu tabbaci. Da wannan ba za mu iya kafirta shi ba, sai dai mu bar shi a matsayin yana aikin kafirci. Akwai mutane a birni tare da manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallama, amma suka ce mishi ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat, ka sanya mana zatu anwat kamar yadda suke da zatu anwat. To wannan kalma ce ta kafirci. Manzon Allah ya ce Allahu akbar, qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wannan kalma ce ta kafirci. Kun faɗi kamar yadda suka gaya bani Isra'ila suka gaya ma Musa, ka sanya mana abin bauta kamar yadda suke da abin bauta. Ga su a birni tare da annabawan Allah, amma ba su fahimci ƙadiyar ba sosai, har sai da aka yi musu bayani. To wannan koda yana birni, kada ku hukunta shi da cewa kasancewar shi a birni lallai ya ji yaƙi, sai kun tabbatar. Ko da ku yaro ne, ko wane ne ya gaya mishi, ko a rediyo ya saurara, ku samu tabbacin ya ji, shikenan kun fita. Domin hadisin Muslim na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana duk wanda ya ji labari na, ko bai Yahude ko ba Nasare, bai yi imani da ni bai mutu face ya zamo cikin ahlun nari, sai ya zamo dan wuta. To idan ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan Allah kaɗai ya san wanda ya ji da wanda bai ji ba, shi zai mai hukunci. To amma mu a mu'amalan mu za mu mu'amala da zahiri ne, cewa tunda ba mu tsayar mai da hujja ba, ba mu sani ba ko ya ji ko bai ji ba, amma mi ƙoƙari ballighu anni walau aya. Manzon Allah ya ce mu isar da saƙon shi komai ƙanƙantan shi, mi ta faɗi, mu je mu gaya mishi, lada za mu samu. Don haka a ci gaba da gaya musu, amma kar a hukunta shi akan kafirci har sai bayan ya ji ya ƙi denawa. To a nan wurin mawane in sun tabbata to shi kenan, in dukkanin waɗannan mawane an kore mai su to zai zamo kafiri. Amma ku za ku gudu, ba za ku yi sallah a bayan shi ba saboda kafircin da kuka sani kuka gani, za ku yi aiki da ilimi ne. Shi nashi amfanin bijiro mai da mawane kawai kada a ce shi kafiri ne, saboda babban hukunci ne. Wannan hukunci ne mu'ayyan. Abin da aka fi so kada kowa ya saki baki wurin hukunci na mu'ayyan, ya yi hukunci na am, wanda ya kaza kafiri ne. Amma a ce malam wane wane wuri kaza kafiri ne, kada mutum ya yi wannan har sai bayan ya cika waɗannan mawane dukkansu, ya bi su ya tabbatar. Saboda hukunci da'awa na salafiya ba ta takfir ba ne, tana gudun 'yan takfir. 'Yan takfiriyun suna nan kuma suna sajiya cikin da'awar salafiya. Dole ne mu saba musu, mu ba mu yarda da takfir irin nasu har sai in an cika waɗannan sharuɗa kafin ya tabbata kan mutum. Allah sa mu dace. Tayyib.
Za ka dai samu muna hankuri kaɗan saboda su'alin kamar dai sun yawa kan wanga matsala.
Tayyib.
Saboda inda muke shi ne misali, in dai na samu wani fahimta, za mu yi mu ce kamar wanda ke dawa shi ya zama yana bin hanyar tarikar Tijjaniya, sai mu ce kar mutane su bi shi sallah saboda wannan kalima da ya yi dawa yana bin, ya kasance la Allah kan jahilci yanda dai musuluncin mu yake nan. Saboda mun san tarikanci ya zama kawurci akan yanda dai muka sani, amma misali in dai ya ce ya zama tarika, shi ne imamin wani masallaci, za mu yi wannan hukunci mu ce mutane su ja jiki har mu yi mai bayani tukuna, in dai ka fahimce ni.
Na'am, na fahimta. A ɗan ɗariƙan Tijjaniya kala-kala ne. Akwai wanda ya kai tarbiyya, wanda ya karɓi tarbiyya, tarbiyya kafirci ne, itiƙadin da ke cikin tarbiyya kafirci ne, kuma ya furta ya ce shi ya yarda da abin da ya karɓa na tarbiyyar Tijjaniya, wanda tarbiyyar nan suna tabbatar maka da komai Allah ne.
Komai da ka gani a duniya Allah ne, da mutum da dabba da aljani da.